Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma, a inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu nishadantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. A sha sauraro lafiya.
Barkanmu da dawowa. Yara da Dukiya episode 7. Sosai ƙirjinta ke faman duka tun shigowarsa saboda tsananin tsoron da take mishi a yanzu. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa zuwa gare ta, idanun shi ya yi jajir na zallar tashin hankali. Ki min addu'a matata, don Allah ki min addu'a domin ina gab da haukacewa. Ya durƙusa akan gwiwoyinsa duka biyun a gabanta. Raihana, kin san komai na sani, don Allah ki roƙan min Allah ya yafe min. Ina tsoron fushin mahalicina. Wallahi na tuba, na yi nadama domin ina matuƙar jin tsoron haɗuwana da shi. Wallahi ba don ina tsoron haɗuwana da Allah ba, da sai in ce na gwammace ma in mutu a halin da nake ciki yanzu. Ai gara ma ka mutu, ko za a rage mugun iri a doron ƙasa. Ta katse shi a matuƙar tunzure tare da matsawa baya daga gare shi. Munafiki, algungumi, mai cin amanan addini. Kai ta aikin alkhairi kana ɓoye mummunan fuskarka da sunan taimakon al'umma? Kaico! Kaicona da na afka ma son zuciya har na guji ɗan uwana akan kabare. Ta ƙarasa maganar tata cikin asalin muryan kuka. Wallahi na tsane ka. I hate you as much as I love you. Ta furta tare da mishi wani kallon tsana. Can ƙasa zuciyarta kuma tana jin haushin yadda take jin tashin wutan son shi a cikin zuciyarta. Kai, soyayya kenan. Raihana, ya kira sunanta yana girgiza kanshi cike yake da tarin nadama. Yi min shiru mayaudari, maci amana, matsafin banza, matsafin wofi. Ta furta tare da tura hannun shi mai lafiya daga shirin taɓa ta da yake. Ashe kai ɗin baƙin maciji ne? Kalan dafinka kenan? Ashe wannan ita ce asalin kalar fuskarka? Kaico Abubakar, kuɗi da kwaɗayi sun kawo ni hannunka. Me yasa ban san ba kowace dukiya ba ce abinci? Ba kowane kuɗi ba ne kuɗin ci, ba kowane kuɗi ba ne tsarkakakke ba. Me yasa ban san a cikin dukiya akwai gurɓatacce ba? Ba ni takardar sakina ya zama shaida, domin yadda ka gama siya zuciyar kowa a dangina, babu mai yarda da maganar da zan je musu da ita. Ba roƙonka nake yi ba, umarni nake baka. Ko ka sake ni, ko in bayyana ma duniya ƙazamar sana'arka. Raihana, ban cancanci tausayinki ba. Ni ba abin tausayi ba ne. Tabbas na san ni mutumin banza ne, amma don Allah ki yarda da ni. Na tsani kaina. Na tsani irin ƙazamar rayuwar da na tashi cikinta. Sai dai ya zan yi? Ya zan yi, Raihana? Na san ni mai laifi ne. Don Allah ki tsaya da ni. Kar ki guje ni. Ke ce damata ta ƙarshe. Ki taya ni nemo kaina. I am lost, Raihana. Kai dakata. Ko ka sake ni ko in gaya ma duniya kowa ya ji. Ki faɗa kowa ya ji mana. A yanzu babu abin da ya rage min domin na san kashe ni za su yi, ba za su taɓa bari na ba. Wallahi na bar ƙungiyarsu, na bar ta har abada saboda zan iya rasa komai, amma ba zan taɓa iya jure rashin ki ba. Ko da hakan na nufin zan rasa raina. Na bar ƙungiyar, Raihana, saboda ba zan taɓa bari a cutar da ke ba. Queen, I love you so much. Ba ni da komai Raihana, ba ni da iyaye, ba ni da gata, ba ni da dangi, dukiyar ma na tsane ta. Zan bar kowa da komai don ke. Queen, zan rasa kaina idan har kika rabu da ni. Ya ƙarasa maganan nashi cikin kuka sosai Hannayensa duka biyu rungume da ƙafarta ƙam, duk da kasancewar a tsaye take. Sosai ya riƙe ta yana kuka kamar zai shiɗe. Hakan ya sa jikinta ya yi sanyi matuƙa, duk da ta kasa gasgata shi, amma akwai wani abu a cikin ƙasan ranta da take so ya ji asalin labarin mijin nata. Akwai wani sashi a gangar jikinta da ke jin tausayinsa. Miƙar da shi tsaye ta yi. Kansa a duƙe ya kasa haɗa ido da ita, tsabar kunya da tsanar kansa da ya yi. A gefen gadonta ta zaunar da shi. Har ga Allah, soyayyar Abubakar har cikin zuciyarta daga Allah ne. Wani irin so take masa mai wuyar faɗi. Ga dai tsoronsa tana ji, amma girman soyayyar ta danna tsoron da take masa. Ta san ba zai taɓa cutar da ita ba, ko da ko yana cikin hauka ne. Ba fa haƙura na yi ba. Ina so ne ka bani labarinka. Ina so in ji labarinka, kada ka ɓoye min komai, kuma ka gaya min me yasa ka shiga wannan ƙungiyar. Su waye danginka? Domin tun da muka yi aure ban taɓa ganin wani ya zo daga ɓangarenka ba. Ta ƙarasa maganar tana kamo hannuwansa. Rashin natsuwar da suke ciki bai hana shi bata labarin ko shi waye ba, bai kuma ɓoye mata komai ba. Hakan yasa tun kafin ya gama bata labarin, fuskarta ta gama jiƙewa sharkaf da ruwan hawaye. Sosai ta ji tausayin mijin nata, duk da shi ma yana da kaso mai girma na laifin, amma rashin tarbiyya daga iyayen shi ne ya jawo lalacewar shi. To Allah shi kyauta. Komai zai wuce insha Allah, ba zan guje ka ba. I'll stand by you. Zan tsaya maka da ƙafafuwata biyu insha Allah. We're in this together and we'll make it work. Ta furta cikin sanyin murya, duk da ita kanta jarumta kawai take, amma dole ta ƙarfafa kanta domin su samu mafita tare. Wani guntun bacci ne ya fara ɗaukarsa har a lokacin kansa na kan cinyarta. Kiran ƙarar wayar shi da ke aljihun wandonsa ya miƙar da shi a razane. Riƙe shi ta yi tana tofa masa addu'a, ganin yadda ya razana. Manajan babban kamfaninsa ne na siga yake kiran shi. Ɗaukan wayar ya yi, a ɗayan ɓangaren aka furta, "I'm sorry to say, yallaɓai, amma mun yi gobara tun tsakar daren jiya, kamfanin ke ci da wuta sosai. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu amma mun kasa kashe wutan. Kuma ba mu tsira da komai ba. Yanzu kuma ake ƙara gaya min gidan gonanka ya kama da wuta shi ma. Shi ya sa na kira kasa." Ya ƙarasa maganar cikin matsanancin tashin hankali. Murmushi Abubakar ya sake. "Ba komai, ku daina kashe wutan domin ba za ta mutu ba." Ya furta hakan tare da katse wayar. Komawa ya mai da kansa akan cinyar tata. "Na ji daɗi. Gara na rabu da ƙazamar dukiyar da ke hana ni bacci. Gara in rabu da ita. Na san su ke ƙona ta. Ni ma na san ba za su bar ni ba." Ta katse shi tare da hanzarin rufe bakinsa. "Allah ya fi su. Kai ɗin Allah yana tare da kai, yana tare da mu. Kuma mijina, babu abin da zai same ka." Tun daga lokacin da ya bar ƙungiya, dukiyarsa ke faman ci da wuta. Gidajen mansa, gidajensa na alfarma, manyan companies ɗinsa, hakan ya sa da kanshi ya fara fitar da makudan kuɗaɗe ya jibge a account, ya hau yi ma addini hidima. A cewarsa, gara ya aikin Allah da shi da ya ci kuɗin haram. Sosai ya yi nadaman abin da ya yi. Abubakar ya yi kyauta matuƙa har sai da ya dawo kuɗin da yake da su ba su taka kara sun karya ba. Su ma kuɗaɗen da ya juya da guminsa ne, ba na tsafi ba. Hakan ya sa Raihana ta sa shi a gaba sai da suka je garin Daura wurin mahaifiyarsa ganin gida. Gidan da ya bari tun da ƙuruciya. Ko da suka je gidan nasu, yana nan yadda yake a da, sai dai ya ƙara tsufa sosai. Maman yara kamar ta yi hauka don daɗi, ta yi kuka sosai tare da murnan ganin Abubakar. Alhaji Mai Bataliya kuwa kalmar shi ta farko ita ce, Ina kuɗina? Ina kuɗin da ka sace min? Kuɗin sadakin auren Hanne. Idan kuna son zaman lafiyata, ka fara biya na kuɗi na tukunna. Rehana ce ta zube masa bandar ɗin 'yan dubu-dubu guda 10. Tuni ya gigice. Duk yadda suka so ya sauya halinsa na aure-aure, abin ya gagara. Domin son mata a jininsa yake, ba sai taɓa daina aure saki ba. Hakan ya sa suka zuba masa ido bayan dogon jan kunne da faɗa da mai unguwa ya masa akan muhimmancin sanin hakkin yara akan iyayensu. Ba su bar Daura ba sai da suka biya garin da mahaifiyarsa take. Mijinta ya daɗe da rasuwa, hakan ya sa take zaune zaman yaranta guda uku. Abubakar bai ɓoye mata halin da ya shiga ba a sanadin karan ɗan farin da take masa. Kuka sosai da tarin nadama ta yi, sosai take jin tsanar kanta da haushin al'adar nan da ake yi ta karan ɗan fari da ya sa har ta bar ɗanta babu kulawa. Kamar ana jira su je ƙauyensu, nan fa ciwo gadan-gadan ya riƙe Man. Ihu yake har yana suma, yana kiran za su tafi da shi. Tsafi ne sosai aka yi masa yayin da aka sadaukar da jininsa ga dodon tsafin ƙungiya. Sanin hakan ya sa manya-manyan malamai masana addini shigowa cikin lamarin, domin Raihana ta daddage ta tsaya wa mijin nata ƙafa da ƙafa sosai. Da taimakon Allah kuwa duk ya sha baƙar wahala cikin ikon Allah, amma ya samu sauƙi. Duk da haka dai hannunsa na dama na ciwo sosai, baya iya ɗaukan abu mai nauyi da shi. Babban lauyansa ya nemo inda ya fallasa asirin ƙungiyar tasu, domin shine babban jihadin da zai yi a yanzu. Wataƙila Allah ya karɓi tubansa a dalilin haka. Shekara 5 aka yanke ma Abubakar a gidan yari tare da aiki mai tsanani. A hakan ma alfarma aka yi masa yadda ya kawo kansa, bai kuma ba shari'a wahala ba da kuma tozarta sauran 'yan ƙungiyar da ya yi. Inda rai shekara kwana ce. Bayan shekaru 10, shigowarsa gidan kenan, hannunsa ɗauke da manyan ledojin cefane. Kana ganinsa kasan daga kasuwa yake, domin tun da ya bar gidan horon hali ya koma harkan kasuwanci sosai, shi da hajiyar tasa, his royal queen. Kuma Allah ya buɗa musu fiye da zatonsu. Bai manta da iyayensa da ke ƙauye ba, domin babu yadda bai su dawo bariki ba, amma suka ce a'a, a cewarsu sai dai su dinga zuwa masu ziyara. Hakan yasa ba a rufe wata ba tare da Abubakar sun je sun ga maman shi ba da kuma maman yara. "My royal queen," ya furta da ƙarfi daidai sanda ya nufa sashen Raihana cikin matuƙar jin daɗi. "Oh, wannan kira haka mine, sai ka ce wanda ya warke daga makanta," ta furta cikin zolaya har tana kanne mai ido guda. Sanye take cikin ƙananan kaya, jeans da 'yan rigar shan iska baby pink. Gashin kanta har kafaɗa take, duk da ta kame shi da hairband, hakan bai hana shi zubowa har gadon bayanta ba. Ajiye siyayyar ledojin da ya shigo da su ya yi gefe guda. Tun kafin ya isa wajenta da gudu ta hau ihu sanin abin da zai mata. Caraf ya ɗauke ta tare da matse ta a jikinsa. "Wayyo mommy, zai cinye min kunne," ta furta cikin shagwaba da ta saba, sanin hakan na matuƙar burge shi. "Ai gara in cinye, kin gani makaho ke kuma mai cinyayyen kunne ko? In dai a soyayyar ki ce, na yarda in zama makaho mara ɗan jagora, my queen. I love you to the moon and back. Wallahi I do." Juyo da ita yayi yana kallonta ido a cikin ido. Tuni ƙwalla ta taru a ƙwayar idonsa. Tuno yadda ya cutar da ita, cutarwa mafi muni, yadda ya sai da ƙwan haihuwarta da hannunsa. "Ka daina tuna baya, mine. With Allah, nothing is impossible. Insha Allah," ta furta a can ƙasan ranta cikin matuƙar jin daɗin yadda ta shirya mai best surprise of his life. Ya jagoran numfashi. "Me kika girka mana ne? Na ji gidan ya baɗe da ƙamshi mai daɗi," ya furta Yana riƙo hannunta da hannu ɗaya. Dukawa ya yi tare da ɗaukan sauran ledojin siyayyan da ya yi. "Your favorite dish mana, tuwon semo da miyar kuɓewa nake yi." Ta furta sanin yadda yake ƙaunar cin tuwon semo. Shiga kicin ɗin suka yi gaba ɗaya yayin da ya ajiye mata ledojin hannunsa. Siyayyan kayan girke-girke ne wanda ta bashi saƙonsu. "Na ji ana cewa kowace mace tauraruwa ce, amma ke a cikin mata, kin fi kowa wallahi. Kin fi kowace mace haske, my queen. Kin tsaya min a lokacin da nake tsananin buƙatar ki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da bai bar ni da yina da iyawata ba. Ba halina bane ya bani ke ba, kuma ba ƙazamin halina bane ya mallaka min ke ba. Allah na sona ne da rahamarsa shine yasa ya bani mace kamar ki. Ina matuƙar alfahari da ke matata," ya furta tare da riƙo hannayenta duka biyun. Nan da nan ta jawo hannuwansa zuwa kan saman cikinta. "Ka ƙare gode wa Allah. Alhamdulillah, because you are going to be a father, insha Allah." "What? Are you for real?" Ya furta cikin ihun kuka. "Masha Allah, alhamdulillah." Nan da nan ya duka ƙasa ya yi wa Allah sujjadan godiya. Raihana ta ce, "Kada bawa ya taɓa cire rai ga ni'imar Ubangijinsa. Allah ne mai yi, gashi ya yi mana a lokacin da bamu zata ba." Ta furta cikin rawan murya ganin yadda Abubakar ke neman zaucewa irin na zallan farin ciki. "Ke ce nasarata. Idan har ina tare da ke, tabbas ina cikin nasara. You are my all." Alhamdulillah, mun zo ƙarshen labarin Yara da Dukiya kenan. Bari mu garzaya in kawo muku baƙuwata ku ji yadda za mu tattauna da ita. Ku kasance tare da ni. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na yi alkawari, ga baƙuwa na kawo muku, na dawo da ita. Hajiya Sa'a, welcome back. Barka da dawowa.
Barkanmu dai.
To, kin je da labarin ta ƙarasa.
Na.
Kin san muna ta suspecting menene Abubakar yake yi.
Haka da yake sa shi fitan dare.
Fitan dare, baya tashi fita sai da daddare.
Haka.
To ga dai kin ji da labarin.
Da kuma ɓace-ɓacen su pampers da ake ta samu cikin gida na baki.
Gida na baki, abu abin al'ajabi. Yanzu dai labari mun zo mun ji shi daki-daki har ƙarshe, mun ji wane ne Abubakar, me kuma ya sa shi a cikin halin da ya tsinta kanshi. Me za ki faɗi game da wannan takaitaccen, ki faɗi mana a taƙaice, me za ki faɗi game da wannan labarin da kika ci?
Gaskiya, assalamu alaikum. Gaskiya wannan labarin very very interesting. Kuma labari ne wanda duk mai hankali ya kamata ya ɗauki abubuwan da are important ciki.
Gaskiya haka.
Na farko dai kwaɗayi.
Shi ne ma.
Kwaɗayi shi ke jan irin wa'in ga ƙananan ƙananan matsala.
Hausa suka ce kwaɗayi mabuɗin Tabbas.
wahala. Raihana ta bi son ranta da kuma kwaɗayi.
Sosai.
Amma da yake Allah ya tsaga mijinta ne, kuma ita ne za ta sa shi ya fito daga cikin wannan ukubar da ya shiga na tsafe-tsafe. Shi yasa Allah ya haɗa su har suka kai ga aure. Gaskiya labarin nan ya akwai ilimi sosai cikin shi.
Amma kuma kisan wani lokaci duk da akwai kwaɗayi a cikin abin, za ki lura cewa Raihana kam akwai so na gaskiya
tsakaninta da ita da Abubakar.
Da Abubakar.
Haka ne kuma.
Saboda kin san lokaci in aka yi abin dan son
kwaɗayi ne kawai, ba za ta tausaya mashi ba ma.
Da ta gudu ta bar shi.
Gaskiya. Don bacin ta yi yunkurin ta gudu, ta zo ta yi tunani ya kamata kuma ta tsaya mashi, ta taimaka mishi. Son nan shi ya fito lokacin nan har ya sa ta tsaya ta taimaka mishi.
A gaskiya kuma kin ga ni abin da na fi riƙewa a wannan shine in kana da ƙwazo, kamar yadda aka lurasar da mu tun farko, Abubakar yana da ƙwazo, yaro ne mai zuciya.
Shi mai ƙwazo ne, amma dai ya yi sauri, yana son arziki da sauri ne.
Dandanan wani lokaci kaka duba situation ɗin da kake ciki ka ce za ka yi hanzari.
Ka zama mai haƙuri, ka ci gaba da wannan hustle ɗin ko? Ka ci gaba, ka jajirce.
Haka cimma inda arzikinka yake.
Don bayan duka abin da ya faru, duka arzikin da ya samu ta hanyar haram, wuta duk sun ci, duk ya yi losing ɗinsu. Amma daga baya da ya natsu ya koma kan kasuwancinsa, ba gashi sun koma suna zama cikin rufin asiri ba?
Haka ne.
Kuma murna da jin daɗi. Gaskiya kam ya kamata a ce mu lura da wannan, bai kamata muna hanzari muna yi wa Allah, muna so mu
Gaskiya ne. Allah shishigi.
Muna ma Allah shishigi, bai kamata muna haka ba.
So gaskiya iyaye ya kamata a lura da tarbiyyar yara. Gaskiya rashin samun tarbiyyar ƙwarai duk shi ya ingiza shi ya shiga wagga matsalan. So idan an ƙara himma kan tarbiyyantar da yara, maybe aka nuna musu hanya na ƙwarai.
Kin ga kamar yanzu a ce mahaifinsu, kin ga yanzu kamar a ce mahaifin tun farko babu amfani a sakan nan da yake ta yi, wannan bai ba shi daman ya bar yaran su zauna da iyayensu ba har su samu masu da ya kamata su samu.
Tarbiyyar ƙwarai Haka.
Wannan kuma ya kamata a janyo
hankalin iyaye.
Sannan kuma baki maganan tsananta bincike ba wurin aure.
Gaskiya ya kamata, shi ma ya kamata abin lura ne a tsananta bincike, ba wai bincike da ya fita harkar addinin Musulunci ba. Bincike yana da kyau, komin kankantar shi, idan ka bincika za ka zo ka gane wani abu kan mutum. Amma dai gaskiya yanzu za ki ga masu kuɗi ba cika tsananta bincike kansu ba. So gaskiya iyaye a kula, a lura.
Shikenan kawai.
Sai ki ga mutane sun ce ai sananne ne saboda sunan shi yayi fice, Abubakar mai Mai dala.
Mai dala. Abubakar mai
So sai suna gani is not that important su je su tsananta bincike. To gaskiya iyaye ya kamata a sake sa ido kan irin wayannan abubuwan. Allah ya sa mu dace.
Amin ƙwarai. To, kun ji Hajiya Sa'a goma abin da ta ce. Idan ba kya Telegram group ɗinmu na Voice It with Asma, maza ki garzaya ki neme mu saboda a sa ki a ciki. Thank you so much, Hajiya Sa'a, mun gode ƙwarai. To jama'a, a nan nake ce muku thank you, muna godiya ƙwarai da kuka tsaya da mu har ƙarshen wannan labarin. Ni taku Asma nake cewa a huta lafiya.